Duk wanda yake makarantar nan yake bibiyan mu a darussan mu da suka gabata, mun kawo wasu alamomi guda 10 ko mafarkai kai guda 10, wanda wannan mafarkai guda 10, wato wanda yayi su to yana nuna cewan yana da aljanu ɗaya daga cikin su, ma'ana dai kana da aljanin nan da ake ce ma namijin dare. To muka yi alƙawarin cewan za mu kawo kuma wato alamomi guda 8, wanda wannan alamomin ƙwaya 8 su kuma suna nuni a bisa cewar wato mutum yana da aljani, wanda su alamomin nan ba a mafarki ba ne. Bayan kayi mafarkin, wato in ka zo alamomin kuma za su taimaka ka gane cewan kana da aljani. Ko kuma kai ba mafarkin kake ba, amma kuma alamomin kaɗai za su gwada maka cewan kana da aljani. Wannan alamomi ga guda 8 daga ciki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alama ta farko shine mutum ya zama yana ƙin yin sallah da kuma jin wahala mutuƙa da gaske wajen ba da sallah. Ya ji cewan sallah wani abu ne mai mugun nauyi a tattare da shi. Wannan alama ce ƙwaya ɗaya ƙasaitacciya, ya zama sallah tana ma nauyi ko tana miki nauyi, sai kin yi da gaske, sai kin yi ƙoƙari kike iya yi. To wannan alama ce. Alama ta biyu shine wato daina ambaton Allah. Kina yin wasu ƴan zikirorin ki da safe ko da yamma ko da daddare kina ɗan yi, ko kuma kin ɗau wani adadi da kullum kike haɗawa, sai ki ji haka kawai kin tsaya. Ko kina ɗan tashi da daddare ki ɗan yi nafilfili, sai ki kasa gaba ɗaya ki daina. Wannan ita ma alama ce. Alama ta uku, titir, cikin kowane lokaci cikin jin kasala da son ɓuya, rashin fitowa. Saboda haka da kuma jin ba kya kwaɗayin yin aiki, ɗan kaɗan aikin da bai taka kara ya karya ba, ƴar shara da za a yi sai ki ji kina ganda ki tashi ki yi. Ɗan abunda bai kai ya kawo ba sai ki ji kina ganda, ke dai kawai kin fi so ki kwanta. To wannan babbar alama ce. Sannan waswasi ya zo ya mamaye zuciya. Waswasi, zan mutu, mutuwa zan, saura kwana kaza in mutu. Waswasi, zuciya ta ɗarso miki saɓo, gaya wa Allah magana a cikin zuci da shauransu, abubuwa na saɓo, zuciyar tayi ta ɗarsawa. To wannan shima alama ce. Sannan na biyar, yawan ciwon kai, ciwon kai, kai yayi ta raɗaɗi ko da yaushe, ciwon kai, wallahi kaina ne yake ciwo, kwana ɗaya biyu ciwon kai, kwana ɗaya biyu ciwon kai. Sannan na shida, mugun son a kwanta ayi bacci. Ana so ayi bacci kuma sannan baccin ya gagara, a kasa. Sannan na bakwai, ya zama ba'a so miji ya raɓo kusa. Wannan ko kai namijin baka so ta raɓo ka, ko kuma ita bata so ka raɓo ta. Idan namiji ya raɓo ta, to an shiga ɓacin rai da damuwa da tashin hankali. To wannan duk zaku bani ba da labari. Na takwas, musamman ga samari, wani lokacin har da masu auren ma, shine yawan istimna, wasa da al'aura. Saboda haka yawaitar wannan ɗabi'ar yana nuna babbar alama ce ta samun wato taɓin aljan a tattare da mutum. To wannan ga alamomi nan guda 8. Saboda haka kamar yadda a darasi na baya muka faɗi mafarkai guda 10 da suke nuna taɓin aljan, wannan kuma muka bayyana alamomi guda 8. To a gaba kuma za mu bayyana hanyoyi da za a bi Wajen magance waɗannan matsaltsalu insha Allah a bidiyo na gaba. Ma'assalam.